Masu kallon mu, muna tare da Alhaji Shehu Muhammad, Sarkin Shanun Kano, wanda kuma yana ɗaya daga cikin kwamitin amintattu na ƙungiyar haɗakar masu kishin Kano. Kuma wannan ƙungiya da ake kira KCCI. An yi taro na tunawa da marigayi Alhaji Bashir Tofa da gudunmawar da ya bayar. Muka zo domin mu ji saƙo zuwa ga mahalarta taron da kuma yadda taron ya gudana. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. Da farko muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon yin wannan taro, aka yi shi lafiya, aka gama lafiya. Daga nan kuma sai mu gode wa mutane wanda suka halarci wannan taro. Abin ya yi armashi ƙwarai da gaske. Manya-manyan mutane kama daga shugaban ƙasa, General Ibrahim Badamasi Babangida, da kuma wani shugaban shi ma da ya biyo baya, Janar Abdulsalam Abubakar, wayannan sun shigo ciki a rubuce da kuma wato bidiyo bayani wanda shi Janar Babangida ya rubuta takarda mai gamsarwa. Shi kuma Janar Abdulsalam Abubakar ya fito a cikin hoto ya yi jawabinsa. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Daga nan sai mai girma gwamnan Kano, wanda shi ma ya turo mataimakinsa, Comrade Abdulsalam Amin Abdulsalam Gwarzo, wanda shi ma ya zo ya halarci taro kuma ya zauna har aka tashi tare da shi. Sannan akwai Martaba Sarkin Kano, wanda ya wakilta ni na wakilce shi a wurin, shi ma muna gode masa. Da kuma mai Martaba Sarkin Kano na 14, Khalifa Muhammad Sanusi na biyu, shi ma ya taimaka mana mun saurare shi. Sauran manyan mutane kama daga masu manyan masu shari'a na Kano, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, ba dai wanda bai zo ba. To ba tare da kiran suna ba saboda lokaci, ina yi musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi.
Ranka daɗe, za mu so a ɗan tuna a shi marigayi Bashir Tofa. Yaya za a iya, me za a iya tunawa dangane da irin gudunmawar da ya bayar ga al'ummar jihar Kano da ma ta ƙasa baki ɗaya?
Alhaji Bashir Usman Tofa, kamar yadda ka ji a wannan taron, maganganu sun fito da yawa, an faɗi wane ne shi, amma ni a taƙaice zan faɗa saboda na san Alhaji Bashir Tofa sama da shekara 62. Alhaji Bashir mutum ne wanda Allah ya albarkace shi da san ci gaban jama'a tun yana yaro ƙarami. Lokacin da muna yara, Bashir kullum shi abin da yake faɗa shi ne zalunci irin na yara, wannan ya doki wannan ya doki wannan, to shari'a yake a kai tsaye saboda baya son a zalunci mutane. Da muka girma kuma Alhaji Bashir ya zama mai son taimako, mai son kyautayi kamar yadda ka ji a wannan wurin. Saboda haka abin da nake so mutane su fahimta shine Alhaji Bashir ya rayu rayuwarsa tsawon shekara 74 a yaƙi kan taimaka al'umma, ba kuma wai 'yan uwansa ko 'yan garinsu ko 'yan unguwarsu ba, mutanen jihar Kano, jihar Arewa da ma Najeriya. Idan ya ji labarinka a wani wuri kana son ka taimaka wa al'umma, ko waye kai ko bai son ka ba, sai ya yi ƙoƙari ya nemo ka domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a cimma wannan buri. Kuma a al'amarin da yake nasa na basira da Allah ya bashi, Alhaji Bashir marubuci ne, ya rubuta littattafai da dama akan fannoni iri-iri wanda kowa ya ji, kuma in dai ana son a fahimce shi to a karanta abubuwan da ya rubuta. Sannan kuma abubuwa ma da yawa wanda sai bayan rasuwarsa mu da 'yan kaɗan mun ɗan san wasu abubuwa, amma ko ni da nake gaya maka da abokansa na kusa ba mu san wani abu sai bayan Allah ya ɗauki ransa. Saboda haka Bashir Tofa mutum ne haziki, jarumi, mara tsoro, kuma wanda ya rayuwarsa don taimaka al'umma.
Za mu so mu ji irin rasa su irin waɗannan mutane a arewacin Najeriya. Ya ake kallon yadda arewacin Najeriya take kasancewa bayan samun rasa irin waɗannan mutane a arewacin Najeriya?
To a gaskiya rashin irin waɗannan mutane ƙalubale ne mai girman gaske. To amma kuma shi Allah cikin hikimarsa da buwayarsa da ikonsa, duk abin da ya baka ka rasa zai baka wani kusa, kusa, kusa da shi kuma wanda ya fi shi. Abin da nake kallo shine mutane su yi karatu, karatu na addinin Musulunci da karatu na zamani, kuma su karanta littattafai. Shi tarihi abin da yasa ake son sa shine ka san me ya faru da, kuma don ka gyara yanzu, kuma ka shirya domin gaba. Alhaji Bashir irin rayuwarsa ya kamata mutane su karanta littattafansa, su tambayi menene shi da irinsu ma wanda suke da irin wannan rayuwar, a karanta su, a kuma kwaikwaye su, a yi abin da suka yi, a ɗora ma akan abin da suka yi domin duniya da ƙasa da duniya a samu ci gaba mai amfani.
Waɗanne shawarwari za a ba wa matasa masu tasowa domin su yi koyi da magabata waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kafa Arewa da kuma jihar Kano?
To matasa, abin da zan fara gaya musu shine duniya ta su ce. Dan kashe matashi shi ke da lokaci, shi ke in Allah ya ba shi tsawon rai, abin da duk bai yi ba zai samu ya yi. To saboda haka shawara kenan ta farko. Na biyu shine su yi ilimi, ilimin addini da ilimin zamani. Idan baka da waɗannan, komai shekarun da Allah ya baka a duniya, za ka zo ne kawai ka zo ka tafi. Saboda haka matasa ina so su yi karatu, su karanta magabata wanda suka shura tun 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 tuni, ba ma yanzu ba, su yi koyi da su. Abubuwan alheri da suka assasa, su ga ya aka yi suka yi, ta ya suka yi, su ma su yi, su ɗora ma akan abin da ya fi haka. Abin da ya dame mu kuma a yanzu shine matasa sukan yi tunani kamar cewa su yanzun nan suka zo, lalle abin duniya su same shi cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Ba haka yake ba. Duk wanda ka gani Allah ya arzuta shi, baka san irin wahalar da ya ba, irin ijtihadin da ya yi. To ina son matasa su ƙoƙari su ga cewa in suna son su zauna lafiya, su samu zaman lafiya da ƙaruwar arziki, to bayan ilimi kuma su nemi sana'a. Kuma sannan abin da yake damun mu yanzu matasa, shaye-shayen nan su bari. Shi shaye-shaye abu ne mara kyau. Duk yaron da yake ganin yana jin daɗi yana shaye-shaye, to in ya ɗore haka ya zama, zai zama dattijon da yake ba shi da wani amfani a nan gaba. In kana yi a yaro, wata ran ka zama tsoho, za ka zama tsoho wanda yake ba shi da mutunci. Ko wani abu ake nema a yanzun ma a ba wa matasa. In kana shaye-shaye ba za a baka ba.
To akwai matsala ta iyaye wajen rashin kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma jajircewa wajen ganin cewar 'ya'yansu sun yi duk waɗannan abubuwa da ka faɗa. Wane shawara za a ba wa iyaye?
Iyaye, shawarar da zan ba su shine ɗa amana ce daga Allah. Da Ubangiji ya baka ɗa ko 'ya, lalle ne ka tsaya ka taimaka musu su yi abin da na faɗa, su yi ilimi kuma a nuna musu hanyar samun sana'a don su zauna lafiya. Kuma tarbiyya ita ce komai. Yanzu abin da ke faruwa shine sai ga magidanci yana kula da abin da ya mallaka kamar 'yar dabbarsa, in ta fita zai je ya nemo ta. Amma ɗansa sai ya bar shi yana gararan ba, bai san abin da yake ba. So ina kira ga iyaye, lalle lalle amana da Allah ya ɗora musu ta 'ya'ya su riƙe, su tabbatar cewa sun ba su cikakkiyar tarbiyya, ilimi da kuma a sa ido a tabbatar an sa su akan hanya mai madaidaiciya kuma wadda za ta kai su zama dattijai na gari. Sannan maƙwabta, domin iyaye ba kawai wanda ya haifi ɗa shine uba ko uwa ba. Waɗanda suke a unguwa, a da mu muna yara mun san cewa duk wani shugaba dattijo na unguwa uba ne ga kowa. To ya kamata mutane su koma ga irin wannan hanyar. Na san akwai matsala. Mutane suna cewa in mun yi magana ga 'ya'yanmu sai a zo a yi mana rashin mutunci, a ci mutuncinmu da me muka yi, wanda ba a yi haka da. Da kowa a unguwa uba ne ga kowa. Ina so al'umma su duba wannan, gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Iyaye su yi, maƙwabta su yi, in Allah ya ba mu sa'a sai ga an daidaita al'umma ta zama ta gari.
Kasancewar akwai gwamnati, musamman lokaci da muke na siyasa, gwamnati ita ce take ɗora ko gwadabe na rayuwar al'umma wajen yin kamar policy da turanci da wasu abubuwa da za a taimaka wajen bunƙasar rayuwar al'umma, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Waɗanne shawarwari za a ba wa gwamnati?
Ita gwamnati, na farko dai gwamnati takan zo ta tafi. Amma bisa tsarin rayuwa ba wata gwamnati a duniya da za ta zo ta ce ta zo don ta ɓata. Ba wata gwamnati da za ta ce ta zo don ta ɓata al'ummata. Gwamnatin kuma ta siyasa ita dama so take jama'a su so ta domin ta zauna lokacin ta ya ƙare wata jam'iyyar irin ta ko ta ita kanta ta ci gaba da shi. Shawarar da zan ba gwamnati shine ilimin nan da na faɗa na addinin Musulunci da na zamani a kula da shi. Domin duk wanda ya lalata ilimi a mulkinsa to bai fa shuka abin da zai zama alheri ga jama'a ba. Makarantunmu sun lalace. Na sha zuwa makarantu in ga cewa babu rufi, wani wurin ma babu kayan aiki, mutane sun yawa a aji. To ita gwamnati aikinta ta tarbiyyantar da mutane, a ba su ilimi mai kyau, sannan kuma a hukunta mutanen da suke ɓata al'umma ta irin abubuwan da suka shaye-shayen da ake kawo misali. Ai masu kawo ƙwayan an san su, ko kuma in ba a san su ba za a iya sanin su. Wanda suke shaye-shayen a ɗauke su a gyara su, su zama mutanen kirki. Wannan shine aikin gwamnati. Amma gwamnati ba za ta iya ba sai an ba ta labari, an taimaka mata da irin abubuwan da za ta so don ta yi aikinta.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine Najeriya yanzu tana cikin wani hali tattalin arziki, gashi muna fama. Ina fata jama'a su yi la'akari da cewa irin wannan abun ya faru, Lallai ne a koma ga Allah a yi addu'a, Allah ya fitar da mu lafiya. Kuma duk gwamnati, kamar yadda na faɗa maka, ba wata gwamnati za ta zo ta ce ta zo don ta lalata al'amarin al'umma. Saboda haka wani lokacin tila a yi uzuri, amma a ba gwamnati shawara. Gwamnati kuma ta 'yan siyasa ko ta wace ce ma ta zama mai sauraron jama'a, ta ji kuma ta aiwatar. Duk wanda yake jin shawara, aikinsa ba zai lalace ba. Amma in za ka tsaya ka ce kai kana da ƙahariya, za ka yi abin da ka ga dama, to a tabbatar aiki ba zai kyau ba kuma ƙarshen ta lalacewa za a yi.
To mun gode.
Masha.